Assalamu alaikum 'yan ƙasa ta al'ummar Najeriya, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a tare da ku. A intanet ikon Allah ke magana a daidai wannan lokaci, ina muku fatan alheri. Wannan bawan Allah da kuke gani, babu shakka ya taka rawar gani a matsayinsa na ɗan ƙasa ta Najeriya, yayin da komai nasa ya zama tamkar ainihin tutar Najeriya. Misali, gida, mota tutar Najeriya ne, tufafin sawarsa ma haka da dai sauransu. A bisa wannan dalilin ya sa ya zama cikakken ɗan ƙasa Najeriya. Ƙarshe dai ya kasance daga cikin mutanen da suke 'yan kishin gida Najeriya kenan. Wato kishin ƙasarsa ya sa ya mayar da komai nasa shi ne ainihin kore fari, kore fari. Wannan shi ne dalilin da ya sa a koda wane lokaci 'yan ƙasa suke ganin kansu a matsayin 'yan kishin ƙasa. To dai ga wanda ya nuna nasa a bayyane, kai tsaye ya bayyana sirrin zuciyarsa dangane da ƙasarsa. A halin da ake ciki, wannan mutumi ɗan gida Najeriya ne, kuma da gani babu tambaya. To idan ya kasance kowa zai samu irin wannan kishin, to da akwai yiwuwar abubuwa su canja daga inda suke zuwa wani abu daban. Idan kuwa aka rasa irin wannan kishin, to babu shakka ƙasar za ta ci gaba da rugujewa ne, domin babu kishinta a cikin zukatan 'ya'yanta. A intanet ikon Allah ke magana. Idan farkon zuwanka kenan, ka mana subscribe, sannan ka dangwali ƙararrawa. Mun gode.